Allah, sannan mu gujewa daula dan takan zamo mana illa. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, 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 sai Allah. Ai wa iyaye biyayya don kyakkyawar sakayya, kar wata rana a ji kunya. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, sai Allah, yau da gobe sai Allah, sai Allah. A kula da hakkin iyali don komai sai da dalili, ka biya hakkinsa a ƙauli sai ka zamo abin misali, ka guje wa matan
Yanzu Asma'u, abincin nan so nawa zan shigo gidan nan in fita in sake shigowa, ga abinci ina gani a gabanki a aje. Tsakani da Allah ya kamata ba ki sani shi ba ido guba ne. Ko dai ba zan ci ba, ai kyayi kara kyayi alkunya ki ce bismillah ko na san an kula ni. Dan Allah ki dan taimaka ki bani taba.
Na nawa?
Na nawa?
Kwarai da gaske.
Yanzu ni abincin da kike sayarwa mutane dan na ce a bani ba za ki bani saboda Allah ba sai na biya?
Ba ka shi ka ba kanka amsa ba. In ban da abinka baka ci da ni da ƴaƴana ba bai zama maka damuwa ba, sai wannan amsa ce za ta dame ka.
Kina ban mamaki wallahi, wallahi Asma'u kina ban mamaki. Bai kamata a ce kamar ke ya kirka irin wannan magana ba, wanda bai sani ba shi ya kamata ya magana. Babu ce ita babun nan kuma babu wanda bai san irin rungumar al'umma da ta yi ba da ba ta yi ba. Babu ta mamaye mu. Saboda haka duk ran da Allah ya kaddara gari ya warware, tunda ba za a zauna a haka ba. Duk ran da gari ya warware ke kin sani duk wani nauyi ɗauke muku shi zan, duk abin da ya dace. Ni duk ba wannan zancen nake so ba, wallahi yunwa nake ji. Da Allah ki taimaka ko ɗanya ne ki ɗan tsakura mini in ɗan kauda yunwar take damuna.
Ƙwaya ɗaya ba zan baka a cikin abincin nan ba sai in biya kai. Ko kuma in kana buƙatar cin na banza to bari sai na mutu. In aka raba gado ɗan abin da na bari aka baka ka san ka to sai ka ci.
Kuma yanzu ga haƙƙin kuma yanzu tsaya kin mutu.
A kan me zan baka? Baka bani ba, baka ba ƴaƴana ba. Ina ta haƙurin zaman aure saboda tsaba kuma neman suna sai in gingimo wata rigiman daɗa laftawa kaina ko? Sai in ɗauki nauyin ciyar da kai.
Saura kaɗan mata masu tausayin mazajensu su ƙare a duniya. Kin ga ke nan zuciyata tana ayyana mun cewa kina ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama.
Tunda na hana abinci ba?
To ai raina yawuna ya guda. Yawuna ya guda. Ina Allah Allah ga yanda za yi baki na ya dama dama da wannan abinci.
To wai kai banda abin ka ma? Kaffa ka manta mace ce da kai mai nema. Ba irin sana'ar da ba ta yi, ta tara gida ma gidan kanta ne ba haya kuke ba. Sai dai a dafa maka kawai mai daɗi da nama da komai da kayan sanyi a ce tashi mai gida ka ci. Ko? To kuma menene damuwarka? Fi sabilillahi da zaka damu da wannan garau-garau namu dan na siyarwa mun ɗora jari da kyar kuma yanzu ka zo ka sa ido ka rusa mu. In ji da ciyar da 'ya'yana ma da nake yi mana.
Kuma yanzu sai kin ga magana ki da kan ki hana ni kuka.
Allah ya baka haƙuri, wai tuni na yi maka dai.
Abinci dai kin hana ni kuma sai kin bi ni kina sossoka mani magana ko? Shi kenan buƙatar ki ta biya. To shikenan. Zan je inda aka damu da ni. Ni zan saɗaɗa inda aka damu da ni. Tunda nan ba zan samu tallafi a nan ba. Ba zan samu tallafi a nan ba. In wata ƙofar ta toshe mu abin da Allah ya mana ƙofofi ne da mu wanda za mu je mu sani za mu lasa.
Na sani yanzu ba ta dafa yana can yana jiran ka mai daɗi. A ban mu da garau-garau ɗin mu.
Ai sai kin tura ni, ai ba sai kin tura ni ba. Ai ba sai kin tura ni ba.
A gaishe ka.
Ba sai kin da can ke cewa aike na kike yi, aike na kike. Ki da kanki hana ni kuka ko? Zan rayu.
Can an ajiye maka hadda abu mai sanyi.
Zan rayu.
Kuma me zaka ci da garau-garau? Wake da shinkafa.
Zan je inda za ka taimaka. Ai ba sai kin yi addu'a ba. Ba sai kin yi addu'a ba. Allah ba zai kunyata ni ba.
Iya, ka ji tsoron Allah domin komai yana sane. Ka daina shashanci da fasikanci ka jingine. Ka kula da iyayenka, ka kula da iyalanka da hakkin mutanenka. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, sai Allah, yau da gobe sai Allah, sai Allah.
Zuciyarka dole ne ta yi
Wallahi gaba ɗaya sai da komai wallahi. Ka san yanayin rayuwa dole sai haƙuri. Ya za ka yi? Ka gani? To al'amarin ne dole sai haƙuri. In baka haƙuri ba ya za ka yi?
Malam, ya haka? Saboda kare namun hankali, saboda kare namun hankali yau shi ma ne shekara ɗaya kenan da baka 30,000 kuɗin garanto ina, amma har yau baka wani abu ɗin ba. Jirgin yau daban na gobe daban.
Duba nan, duba nan ka gani sunan
Me zan duba? Ba abin da zan duba. Wanda kai ka san abin da ka rubuta, kai ka san abin da ka Ba abin da zan duba ni.
gani mana.
Ni za ka duba wannan jirgin kawai. Yau kan ka gana su ke Ina kawai ka danka.
Gaskiya ni mana. Ya kare na Ka ga duba duba.
To ni da iyali na harawa za mu Me zan duba an gani? Kai ka san abin da ka rubuta. Ba abin da zan duba ni a ciki. Kawai kai ka san abin da ka rubuta. Ni kawai magana kuɗi.
Ba Allah, me yake
Ya mutum wannan yare na mu hankali in ba shi kuɗi na 30,000 a tsawon shi ma shekara ɗaya kenan.
Gaskiya ni mana. Gaskiya ni mana.
Babu abu ɗin kuma ba kuɗi na. Ni iyali na harawa za mu ci. Ko ƙasa za mu rinka ci.
Za ka zo ka rena hankali. Ko ina zo ina fa zaune kawai bayan Allah ne ya kama ya riƙe ni. Haba dan ka ban kuɗi. Gaskiya ni mana. Haba da Allah. Mutane ka san haƙuri tsiya. Saboda ka rena mun hankali.
Har Allah, tsakaninka ga Allah.
Ina sauraron ka.
Tsakaninka ga Allah, yaushe zaka bashi babur ɗinsa?
Yayi haƙuri. 5 ga wata bai kama bage mashin biyar zai bani in Allah ya da zan bashi kuɗaɗe a ciki.
Wannan sanin wani girman Allah ya?
Kaga.
Sanin wani girman Allah ya?
Haƙuri.
Ni ba kawai na gaji da abin da yake ga min ba. Kawai yanzu.
Kaga.
Kai haƙuri ku gyaro ta. Ba ka san mun yi ba ka Lokaci.
Kwanta kawai na nake. Na gaji da wannan. Me zan zo in gini? Sai abin da aka yi min ƙarya ce ko na riga na saba ita. Ba abin da zan yi. Ba abin da zan yi.
Kai abokina, tsari masta kenan. Ai tun da iya da ya bi shi magana ya kare.
Da alama bai san sa ba ne, dan da ya san sa dama ba zai yadda da shi ba.
Ni ma ashe ka gane. Kai Allah ƙyale su alaji. Tsari masta sai an
Haba abokina, ya kamata a ce ka fahimce ni duba da irin bayanin da na maka a baya. Wani irin mara tausayi ne ni zan ɗauki mashin ɗin naira miliyan 1 in baka bacin ka bani kuɗin garin to naira 30,000.
Ai ni tuntuni da ka faɗa min da ba zan baka maka rabu da su ba. Da ko miliyan 1 da dubu ɗari da ake rabawa zan karɓa. Saboda kai ka san zaman banza ya ishe ni. Saboda ai sojan haya ba zai taɓa riƙe mai iyali ba.
To kai haƙuri. 10 ga wata zan samu mashin ɗin da za a da naira 950,000. Kana zaune zan kira ka zo.
Wannan fa ya zama shine alƙawarin mu na ƙarshe ni da kai tsakanin da kai Allah.
Kar ka damu, kar ka damu. Na maka alƙawari insha Allah.
Lalace mai sai da wanda ne.
Wai ya maganan kuɗin ankon nan ne? Na ji kayan min shiru ka jinkirta.
Ki ɗan jinkirta mun, uwar gida.
Dakata, kaman ya in jinkirta? Haka muka yi da kai? Dama ɗazu da kake ta ɗiban santi ma na zata ajiye min za ka yi, amma shine za ka ce min wani in jinkirta. Ina so fa ka sani ni ce fa babbar ƙawar amarya, ya za a yi kuma yanzu a ce min wai in jinkirta a matsayina na ƙawar amarya? Ka san fa telan namu dukan mu shi muke kai wa ɗinki, don Allah ya kamata in jinkirta.
To ai uwar ɗaki na. To ai kwana 9 da ya rage ba kwana 1 ba ne ko kwana 2. Ki zan ba da kuɗi.
Gaskiya dakata, dakata, ba haka muka yi da kai ba. Kwana 9 yayi yawa. Ni sai dai in zaka iya nan da jibi, zan iya maka uzurin jibi, amma gaskiya kwana 9 yayi min yawa wallahi.
To ki ɗan yi haƙuri. Ɗan yi min murmushi.
Yau da gobe baban darasi mai gyara
Ɗan mun fara da Allah. Ɗan ji daɗi. Kai. Uwar gida ran gida.
Amma dan Allah, dan Allah kar ya wuce jibi.
Insha Allah. Insha Allah.
Ka yi alƙawari?
Na yi alƙawari. A ɗan mun fara.
Gaskiya ba abin da zan ce da shi, don kullum sai ya siya min abinci kuma ya ɗauki 200 zuwa 300 ya bani.
Allah sarki ɗan albarka, Allah ya saka masa da alkhairi.
Gaskiya dai kan zuwa ya kama ni in je in yi musu godiya da shi da mahaifiyarsa. Na gode sosai wallahi da ƙoƙarin da yake mana.
Gaskiya ya kamata, dan gobe ma ya ce zai fara bani sojan haya.
Allah. Eh. Sarki kai, gaskiya na ji daɗi. To amma sai dai fa gaskiya ka kula. Ka ba a hankali, banda guje-guje a titi, ka san yara ba dubawa suke ba, sai dai kawai ka ji sun faɗo titi. Ko kuma a ce za a ringa irin tafiyar nan a wani ɗage a karkace ana tafiya da kafa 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 ɗaya ko biyu, sai ka ce kare na fitsari. Gaskiya a kula. Ka ji ɗan mama?
Allah da umma za a kiyaye.
Ya sa su gaba, amma shi idan ya
Ɗan mama, duk da dai baka ce min komai ba, kamar na fahimci ka shigo cikin sana'ar nan tamu.
Haka ne, dan gobe ma zan fara hawa sojan haya a mashin ɗin ƙwaro.
To, ni shawarar da zan baka, kasancewa mun taso tare da kai, ka yi haƙuri da abin da zaka ji daga bakina.
Ba komai wallahi, mai son ka shine kaɗai zai iya gaya ma gaskiya.
Ka kula da kanka, ka tsare tarbiyyar da aka baka. Ka ɗauka kawai sana'a ka zo yi, ba lalacewa ba. Kana ganin yadda wasu daga cikinmu suka koyi shaye-shaye sanadiyar abokan da suka haɗu da su a adaidaita sahu. Wasu daga cikinmu ma har neman mata suke yi.
Gaskiya ne.
Idan ka daka ta irin abokan da suka haɗu da su, za ka ɓata lokacinka a banza, babu abin da za ka tsinana. Ka ɗauka kawai sana'a ka zo yi.
Haka ne wallahi.
Idan ka kuskura ka daka ta irin abokan da suka daka, ɓata lokacinka za ka yi a banza. Ƙarshe ma idan aka baka babur sai an ƙwace, ko balas ba za ka iya biya ba.
Haka ne wallahi.
Abin da na sani ne nake faɗa maka. Shi kansa ƙwaro da muka taso tare da shi, kana ganin bai lalace ba sai da ya haɗu da abokanan da suka haɗu da su a daidaita sahu. Kana ganin ƙwaro har shaye-shaye yake yi. Wasu daga cikinsu ma har neman mata suke yi. Ƙwaro yana da kirki, ka ɗauka cewa sana'a ce kawai ta haɗa ka da su. Kada ka daka abin da yake yi ka ce kai ma sai ka yi.
Na gode Salmanu, ba wanda ya taɓa nuna min ƙaunar da ka nuna min. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode sosai.
Yanzu gobe za ka fara hawa kwalta, sai ka kula da masu baƙaƙen wando da yalwar riga don ba su da kirki.
Gaskiya ne. Na gode. Allah ya kiyaye.
Guda ciki shi ya tsaya wa guda, nauyin karatu koma na gida, sai dai ashe da bori a gyaɗa, dukan kyautata wanda ya yi mashi bai hana sawunsa ya bi.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ah! Kai! Ai alhamdulillah. Ai shi sa mu dillalai ko yaya ka ji matsi, to kada matsi ya damu dillali. Domin da samun mu da rashin mu dan taki ne kankani. Ta irin matsin da muke ciki da samun ya tashi zuwa sai kiga kamar saukar ruwan sama. Sai kiga kamar kai kadai Allah yake so a garin nan. Kuma in gaya miki, ni ɗin nan shi yasa ke ga duk yanda zan shiga in kurɗa in tsoma in shiga in fita gidana ba za a rasa shi da abinci ba. Saboda ko da ta kaje ta zo, to ita mai gidan za ta san irin hikimar da za ta yi a sayan da za a fita kunya. Na ga kwanuka sun gilma nan kuma ga dukkanin alamu kwanukan da aka gilma da sunan wajen na ga suna ɗan ɗigar da mai ɗas ɗas ɗas.
Kawai daga ganin mai, daga ganin kwano an wuce da shi suka ce abinci ne? Ai ba abinci ba ne a cikin wa'incan kwanukan. Ni ma nan yanzu yunwa nake ji. Yau kusan kwanan mu nawa babu kayan abinci a gidan nan. Jiya ma faranta kuɗin cefa nan ne.
To yanzu dan kayan abincin gidan nan ya ƙare, tsakaninki da Allah yanda kike ba fa abin da ba kya sayarwa. Ai bai kamata a ce gida ba a yi abinci ba. Sai ki dubi bayan Allah. A taimakawa ɗan bawan Allah.
Oh, yau ma sai na ƙara dumbula kuɗin sai na yi cefane na dafa maka ka zo ka ci.
To yanzu yau ko ban ce kiranta ba, ke aikin san abin da ya kamata.
To bari ka ji in gaya ma, ni idan har ba a biya ni tsohon bashi ba bana ba da sabo.
Gaskiya bismillahi ba a kyauta ɗan bawan Allah ba wallahi.
Ka gani fa gaskiya bana ƙara wa mutum bashi idan har bai bani tsohon bashi na ba. Idan kana so in baka ka biya ni na da.
Sai na ji daɗin ƙara maka na yau, amma baka biya na jiya ba kuma ka zo kana cewa wai ba a yi abinci ba kaza kaza.
Ni dai san ban ji daɗin abin da aka yi min ba.
To ai na fi ka rashin jin daɗi da har ka fita ina matsayin matarka baka san na ci abinci ko ban ci ba, ka ɗauko ƙafa kai so kake ma ka zo ka ci. Kalle ni da kyau, saki ba matsala ta ba ne. Ka gani na aure na 13, don haka ba wani abu da zai faɗan min da gaba.
Eh?
Aure na 13 nan da ka gani, wallahi idan ka matsa yanda ka zo da wannan butar taka za ka ɗauke ta ka fita. Na gaji da wannan abin. Ɗauki 'yar butar ka can ka je ka ƙara.
Makarkashiyar lauje cikin naɗi kuka bi.
Mary, Hajiya Mary, bari in gaya miki wani abu. Kika ce aurenki 13 ko?
13.
To daga kaina kin kulle. Allah ba za ki na 14 ba. Kin taɓa jin ana cewa makale mata? To ga makale mata nan, ni ne makale mata. Wallahi yanda na ji daɗin auren nan na ga tsinan nan da zai zo ya raba ni da ke. Haba! Abin rimi-rimi na ji daɗin sa. An riga an sangarta ni. Ban san kuɗin haya ba, ban san ɗan kunji-kunji ba. Kuma sai a zo a ce min wani wai har a riƙa min magana wai da buta na shigo, da buta ta zan koma. To wallahi buta tana nan a zaune, ina alfahari da ita, kuma ni ma ina nan a zaune. Ina gaya miki ba wanda ya isa ya raba ni da ke. Yanda na ji daɗin auren nan. A kwana ana ruwan sama ban san ana yi ba. Kwanan nan mu kuma kun san yadda aka yi. Ni na ma san an yi sanyi? Ban san an yi sanyi ba. Kan tashi kosan nan an jibga shi akan darduma. Kokon nan mai garɗi gashi nan a aje. Banda kafar shanun nan da yake bani, kuma yanzu ki zo ki ce wai za mu rabu, wallahi ba wanda ya isa ya sa mu rabu. Na rantse da Allah, kin ga naman jikina? Dan kan mu rabu, idan yankarsa zan riƙa yi, zan riƙa yanka domin in san yadda zan in kyautata miki, ba za mu rabu. Kuma butata da kike magana ta ina alfahari da ita, a sake wanke min ita, a adana min ita. Buta yadda buta take nan nima ina nan.
Gaskiya ne, ka yi ƙoƙari. Ko mu da muke yin rabin rana da ƙyar muke yin 3,000, amma na kai ka yi 3,000 har da 500. Gaskiya ne. Kai ma ga wantu. Sai ka riƙe.
Yawwa, to na gode ƙwaro.
Ni ma haka. Ka ba da babur ɗin nan ku a wanke mun?
Eh, ban baro gurin ba ma sai da ya fara wankewa.
Yawwa, na gode.
Baya ba su ya saka su a jarabi.
Sauka lafiya. Gaskiya na samu abokin aiki. Ba zan yi wasa da kai ba, zan riƙe ka hannu biyu biyu. Masha Allah.
Da hankalinmu ya tashi ba nutsuwa, ka san halin yau gari sai a hankali. To Allah dai ya kare ku, Allah ya ƙara tsarewa. Allah ya tsare ka ya ƙare abin da duk zai zama sharri.
Amin amin.
In ka je ka gaishe ta, ina nan tafi nema insha Allah.
Amin amin. In Allah yadda za ta ji.
Insha Allah.
In Allah yadda za ta ji.
Dai da gida, na gode.
Yawwa baba, na gode, ni zan tafi.
To ai kafin ka tafi dan baba. Wallahi yau din haka na tashi sai haƙuri da mu fa. Akwai dan wani abu zan samu a wajenka?
Eh, za su. Za su.
To.
Bara in je gida sai in je in kawo.
Gida?
Eh.
To me nake? In bi ka can gidan mana, in na karɓa kaga daga nan ma na yau ce fa ne to.
Haba baba, ka huta, ni sai in je in kawo ma ce fa nan ma sai in yi ma in kawo ma kai sai ka huta.
Kai dan baba, ina wani hutu wajen talaka? Ai talakan ƙasar nan ba shi ba huta, musamman ma mu dillalai. Mu dillalai da ke ganin mu tafiya a wajen mu yanda ka san falke haka muke. Yaro mu je in karɓa abin da zan karɓa. Allah kuwa.
Ka yi ƙoƙari. Ko mu da muke yin rabin rana da ƙyar muke yin 3,000, amma na kai ka yi 3,000 har da 500. Gaskiya ne. Kai ma ga wantu. Sai ka riƙe.
Yawwa, to na gode ƙwaro.
Ni ma haka. Ka ba da babur ɗin nan ku a wanke mun?
Eh, ban baro gurin ba ma sai da ya fara wankewa.
Yawwa, na gode.
Baya ba su ya saka su a jarabi.
Sauka lafiya. Gaskiya na samu abokin aiki. Ba zan yi wasa da kai ba, zan riƙe ka hannu biyu biyu. Masha Allah.
Irin jaraba ce. Gida baka huta ba, a waje baka huta ba. Ni sam irin wannan abin ban san amfanin sa. A?
Baba.
Dan baba. Kai. Dan baba. Dan baba tashi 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 tashi.
Na wuni.
Lafiya kalau.
An wuni lafiya?
Ai tashi dan baba. Na ji daɗin ganin ka. Kaga wannan ganin da ne maka? Wallahi yanda ka san watan Ramadana.
Daman ina so ne na je can gidan don mu gaisa da ita, saboda har yanzu a cikin mu ba wanda ya san gidan.
To, ikon Allah. Ka amma na ji daɗin wannan tunanin naka. Can wajen ita babu taku kenan.
Eh.
To, kafin ka je, yaro, zo ka gama na uzurin tukuna. Zo mu ɗan tattauna. Ana ina ɗan baba. Masha Allah. La quwwata illa billah. Kai. Amma to yaya harkar a daidaita sahun naku? Ina fatan dai ba matsala, ana ɗan samun wani abu.
Eh, gaskiya alhamdulillah, ba laifi, mun gode Allah.
Masha Allah. To abin da nake so da kai, ka riƙe tattalin abin da kake samu, ka kuma yi ƙoƙari akan abin da kake. Duk da na ji mahaifiyarka ta gaya mun cewar ai sojan haya kake, ko?
Eh, gaskiya ne.
To in kana tattali sannan a hankali kai ma wata ran zaka mallaki naka. Kuma a hankali za ka zama wani abu. Duk kuɗin mu da arzikin mutum ba ranar dare ɗaya kawai ya zama mai kuɗi ba. Ko ɗan gwatan da kake gani sannan a hankali ya zama wani abu. Ba wani wanda zai zo lokaci guda ka ga ya kicin ya zama abin da ya zama. Amma kana yi kana yi kana yi kamar matattakalar bene ce da zaka zama.
Gaskiya ne.
To ni ma ɗan abin da yasa na ce mu ɗan keɓe, ka san an ce abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Wallahi yau ɗin ne na ɗan tashi haka dai a birkice. Bi ma'ana dai na ɗan tashi babu wani abu a hannuna. To ban sani wani ce ko zan sami in kana da ɗan nauyi a jikinka, a ran ₦500 nake so zan ɗan yi wani uzuri.
Rance kuma?
Eh, rance bashi ba?
Kada Allah ya nuna min wannan rana. Ai ba na fata wannan ranar ta zama ta farko. Gashi. Kyauta na baka baba.
Kyauta?
Dan ma ita kaɗai ce da ni, da ina da ita da 2000 zan baka.
Allah ɗin nan. Ka. To kaga daɗin haihuwa kenan. Yaro Allah ya ma albarka. Shi yasa aka ce ko tafiya kake ka haifa ka yar.
Allah, yau da gobe sai Allah. Eh, samu da rashi na Allah ne, ‘yan uwana sai mu ɗan gane. In ka samu dalili ne, in ko ka rasa jarabta ne. Riƙe amanar iyalinka, biya haƙƙinsa haƙƙun ne. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah. ‘Yan uwa mu ɗau hanya sannan mu kau da idanu. Eh, samu da rashi na Allah ne, ‘yan uwana sai mu ɗan gane. In ka samu dalili.